To, kamar yadda kuke gani nan, ina kan titin Audu Bako ne, ɗaya daga cikin manyan-manyan titunan jihar Kano da 'yan zanga-zanga ta batun tsadar rayuwar nan da take faruwa ake yin ta a wannan titi na Audu Bako. Kuma kamar yadda kuke gani, ina cikin su tsamo-tsamo inda suke kai kawo suna bayyana irin wato ra'ayoyinsu da damuwarsu game da halin da ake ciki a Najeriya, game da halin tsadar rayuwa. Nan gefe na idan kun kalla dai kuna ganin ɗaya kaɗan daga cikin irin salo na zanga-zangar da ake yi kenan a yanzu. Kuma haka take faruwa kusan a ko'ina a titunan da na zaga a nan Kano. Wannan titi na Audu Bako shine mahaɗa zuwa gidan gwamnatin jihar Kano. Ƙarshen titin nan shine zai kai ka wato fadar gwamnatin jihar Kano. Kuma waɗannan 'yan zanga-zanga tun daga nan sun dangana ga can, jami'an tsaro ne suka gindaya titin, suka hana shige da fice akan titin. Kuma yawanci ma harbe-harbe na bindiga ake akan titin, saboda wasu daga cikin 'yan zanga-zanga suna mai da ita kamar tarzoma, suna ƙoƙarin yin kutse zuwa gidan gwamnati. Bayanan da muka samu ɗazu da safe ma sun na wuta a daura da fadar gwamnatin jihar Kano, abin da ya jawo jami'an tsaro suka mai da martani da barkonan tsohuwa da kuma harbi a cikin iska. Kamar yadda yanzu za ku iya gani, 'yan zanga-zangar ne waɗannan. Can kuma inda an nausa can titin su ne dai suka dangana tun daga farkon titin Audu Bako har zuwa can inda ya dangana da fadar gwamnati. Kamar yadda kuke gani yanzu, kusan man fetur ne haka suke zubawa akan hanya. Ba mamaki wuta ce za a cinna, ko kuma man kuli ne suke zuba shi a kan hanya. Watakila wuta ce za a cinna, duk dai a nuna fushi da fusata da su waɗannan matasa suke na zanga-zanga. Zan iya tattaunawa ma da wasu daga cikinsu a yanzu haka, ku ji abin da suke faɗa. Ya sunanka?
Sunana Komar Usman Abdullahi Tafi, wanda aka fi sani da Filosofa.
To kuma kana daga cikin 'yan zanga-zanga?
Eh, ina daga cikin wayanda muke zanga-zanga. Dalilin da yasa muka fito saboda tsadar rayuwa da mutane suke ciki, kuma mun fito ne mu nuna wa gwamnati fusatan mu akan halin da al'umma suke ciki. Kuma wannan zanga-zanga ce ta jan kunne ta kwana 10. Idan gwamnati ba ta mana abin da muke so ba, za mu tafi Abuja, za mu haifar da total lockdown a Abuja. Kuma muna ƙara kiran gwamnati, idan a less than 2 minutes wani zai fito ya statement ya sa sama da mutum miliyoyi a cikin masifa, muna kallo mun bawa shugaba damar da ya kamata ya fito ya yi addressing ɗin matsalolin da 'yan Najeriya suke ciki, in dai ana so ƙasar ta ci gaba da zama lafiya. Wannan shine kira da muke yi da gwamnati, kuma muna jan hankali a tabbatar an fito an kawo ƙarshen matsala ta rashin tsaro da take damun arewacin ƙasar nan. An zo an dawo mana da farashin man fetur ɗinmu, an zo kuma an tabbatar da harkar noman nan an bunƙasa ta. Muna magana da yawun 'yan arewacin ƙasar nan, kuma muna ƙara jan hankalin gwamnati. Yau ba zanga-zanga ce ta tashin hankali ba, zanga-zanga ce ta lumana. Don haka muna miƙa kokenmu, in kuma gwamnati ba ta yi abin da ya dace ba, za mu fito, za mu je mu kulla Abuja har sai an mana abin da
Mun gode ƙwarai. Ɗaya daga cikin 'yan zanga-zangar kenan a kan wannan titi na Audu Bako. Kuma abin mamaki har da mata a zanga-zangar. Ina tare da ɗaya daga cikinsu. Amma ke, me yasa mace ta fito?
Saboda mu mata ne, mun fito mu ma mu kwaci 'yancin kanmu, a san mu ma mun fusata. Ilimi babu, ba ruwa, ba makaranta, abinci yayi tsada, littattafai ma tsada suke mana, malamai makaranta ba harkar lafiya, ƙasa ba tsaro. Dole ne mu fito kwanmu da kwarkwata mu, maza da mata, mu kwaci 'yancin mu, a san mu ma muna da kishin kanmu.
Wani sako kuka aika kenan?
Mun aika wa Ahmed Bola Tinubu, don Allah muna roƙon shi ko ya sauka ya yanta ma ƙasa. Ba zai iya ba, mu mulki muke so, muke buƙata.
Mun gode ƙwarai da gaske. Kamar yadda kuke gani, kusan 'yan zanga-zangar kenan haka, wasu daga cikinsu suke ta nuna irin wato ra'ayoyinsu dangane da halin da ake ciki na matsin rayuwa a nan Najeriya. Ga wani ma, ya sunanka?
Ni sunana Abdulnasar Umar Fage. Abin da yake damuna da Najeriya, kullum yau shugabanninmu sun gama cutanmu, sun gama sai da mu. Yanzu wallahi Najeriya ba kaɗan Najeriya ba ce, domin Buhari ya sai da mu, ya sai da rabin Najeriya. Ko ban airport gare mu a ƙaramar hukumar Fagge, da Afirka ba saboda airport ɗin mu haka Buhari ya sai da ita, mun kasa haɗa kuɗin da ma za mu anso ta. Yanzu ya ɗora mana Tinubu, ya ce wai to ai mi mafarkin za mu ce shi Buhari mutumin arziki ne akan Tinubu. Ƙarya yake, munafiki ne Buhari. Wallahi bakin su ɗaya da Tinubu. Abinda muke so, soja ka zo ka anshi wannan mulkin, shi ne kawai.
Mun Gode ƙwarai da gaske. Ga wasu daga cikin 'yan zanga-zangar kenan da muke ci gaba da tattaunawa da su a kan wannan titi na Audu Bako. Wannan mace ce ko namiji? Mace ce.
Gaskiya a cikin wannan halin muna ganin rayuwa kala-kala. Ya kamata a tausaya mana, a zo a duba mu. Talauci ya yi yawa, bisa komai sun ƙara masa kuɗi, suna son talaka ya shiga cikin wani hali. Duk yawanci da suke ganin mutane suna ganin su sun zama barayi, su suka saka idan suka rangwanta mana abubuwa. Dan adam zai fita zai nema, zai samu abin da zai samu. Masu kuɗin za a je a yi musu aiki ba sa biyan su, wahalar da su kawai suke yi. Muna so dan Allah dan annabi gwamnati ta taimaka mana, ta sauko mana da abubuwa, ta dawo mana da tallafin mai, su taimaka mana. Wannan mutane ana cikin wasu hali, ba a samu ma a ci abinci sau
Mun gode ƙwarai. Kamar yadda nake hangowa, na hango wata zuga ita ma ga ta nan tana tafe. Ku dan buɗa mun ga gani, ku dan buɗa mu ga me yake tahowa daga can kan titi. Yawwa. To yadda dai ake zanga-zangar kenan nan, wasu ne kamar ana dan ba da dan tallafi ne na abinci haka, wasu matasa suke dan ƙoƙari suke dan samu su kai baki. Kamar yadda kuke gani dai yanzu ana ci gaba da kawo muku wannan shiri kai tsaye a wannan shafi na wannan kafa ta Radio France International. Ya sunanka?
Sunana Jamil Ismail.
To ya shi ka fito, kai ne jagora ne?
Eh, ƙwarai ƙwarai, ni ne, ko ma menene ma. Yawa, mu dai mun fito zanga-zanga saboda wannan abubuwan da ake mana a ƙasar nan ya isa. Ba abin da talaka yake moran ƙasar nan, ba da abin da yake da wuta ne da tsaro ne. In aiki muka zo za mu fita fatauci, iyayenmu su ta tsorata saboda za a kidnapping ɗinmu, ko ma ba mu da kuɗi ba su sa iyayenmu su ta mola, su haɗa musu kuɗi su tura musu. Ilimi babu, ilimi an hana mu ilimi. Yanzu kafin ka je university sai kana 200,000 school fees guda nawa, ba aiki. Ko ka gama ma ana neman offer, sai kana da offer, sai kana da miliyan 3, miliyan 5 kafin ka iya samun offer din aiki mai kyau. Duk wannan abubuwan bai kamata ba. To muna son mu ga wa Tinubu cewa wannan zanga-zangan warning ne. In bai ji ba, muna Aso Rock kuma sai ya sauka za mu daina.
Kana nufin daga nan sai kun dangana ne?
Yawa, in dai bai ji ba, wannan zanga-zangan warning ne. In dai bai ji ba, muna Aso Rock, kuma muka zo Aso Rock ba magana ba gyaran shi.
Iya yau ne kun gama ko?
Wannan zanga-zangan warning ne, zanga-zangan warning ne. Inda na haka, in dai bai ji mu ba, in dai bai ji mu ba, muna Aso Rock kuma sai ya sauka.
Na gode, na gode, na gode ƙwarai da gaske. An buɗa min, na gano wasu da wani launi na shiga ta daban.
Najeriya yunwa ta yi yawa. Mu ba sa muka fito yi ba, na mai yanci muka fito yi. Amma yanzu a zamanin nan, amma ce komai da komai yayi tsada. Ɗan Najeriya, Najeriya ta gagare ya zama. Wannan wani kala abu ne? Kullum ɗan Najeriya, kullum ya ban Najeriya. Yanzu na ku kalla makaroni na je na sato. Yanzu ina zan kai shi? Ina to ko ba mu ta dan da ba mu makaroni na iya ne ba rage ba.
Kace satowa kuma?
A ba satowa ba, ganima, ganima. Ganima ce, ganima. Ɗan Najeriya ya rage asara.
Yanzu na
Mu dai muna buƙata a mana sassauci, a mana adalci a lamarin nan. A mana sassauci, a mana adalci.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Da farko dai suna na Suleiman Dauda, nan Nasarawa, jihar Kano. Abubuwan da yake faruwa a wannan ƙasar tamu gaskiya ba ma jin daɗi. Sakamakon shugabannin nan sun mai da mu kaman bayi a wannan ƙasar tamu. Ya zama na ba ma samun cikakken ilimi, ba lafiya, ba ruwan sha, ba abinci. Sannan an ɗauko wani kuɗi na wata ƙasa an kawo shi, shine ake amfani da shi. Ya ila ya alami ya ga kuɗin mu naira yana da daraja a duniya, an ɗauko wani kuɗi wanda bai cancanta a ce da shi ake amfani a ƙasar ba. Gashi yunwa ta yi yawa, fatara ta yi yawa a ƙasa, komai ya zamana ba wani abu da ake
Na ga kayi laushi, ka gaji ne, zaka tafi gida ko?
Ina, ai yanzu ma aka fara, ba yanda za in tafi gida ban samu wani input mai kyau akai ba.